Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ana zargin sabon shugaban mulkin soji na ƙasar Gini Bissau da yunkurin ficewa daga ECOWAS. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel da na subscribe, sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Ana zargin sabon shugaban mulkin soji na ƙasar Gini Bissau da yunkurin ficewa daga ECOWAS tare da kawo ƙarshen zaman da dakarun ƙasashen waje a ƙasar. Shugaban rikon kwarya Janar Horta ya sanar a ranar 18 ga watan Disamban 2025 cewa yana da aniyar ficewa daga ECOWAS da CPLP tare da kawo ƙarshen kasancewar dakarun ECOWAS da sauran ƙasashen waje a cikin ƙasar. A wani hannu kuma ku ji shugaban mulkin sojan Burkina Faso Captain Ibrahim Traore ya ranar Asabar ya ƙaddamar da kamfanin sarrafa kashu mafi girma a yammacin Afirka. Kamfanin an saka masa suna da Burkina Koto, yana daga cikin mafi girman mafarkin ƙasar na sarrafa kanju zuwa wasu muhimman abubuwa na ci gaba a duniya. Haka zalika, shugaban ƙasar Mali Janar Assimi Goita ya jagoranci bikin damka tutar shugabanci a wajen kwamandodin rundunar haɗin gwiwar AES. Bikin ƙaddamar da tutar na nuna alamar fara aikin rundunar sojin 5,000 domin tabbatar da ta'addanci a yankin Sahel bayan haɗin gwiwar Mali, Burkina Faso da Nijar na tsawon shekaru 2 kacal. Wakilin ƙungiyar Tarayyar Afirka a Sudan Muhammad ranar Juma'a ya ce dakarun Rapid Support Force za su fuskanci hukunci kan hare-haren da suka kisa kuma suka kai kan fararen hula a ƙasar Sudan. Muhammad ya mika wannan sako ne ga shugaban kwamitin mulkin soja Abdul Fattah al-Burhan daga shugabancin hukumar tarayyar Afirka Mahmud Ali Yusuf yayin da suka gana a Port a Sudan. Muna Allah wadai da kakkausar murya kan hare-haren da RSF take kai wa fararen hula da kashe mutane da ba su da laifi da lalata abubuwan more rayuwa, in ji shi, kamar yadda kamfanin dillancin labaran Suna ya rawaito. Waɗanda suka kisa wannan ta'asa za su fuskanci hukunci. Wakilin na tarayyar Afirka ya ce ganawar ya yi da Burhan wata muhimmar dama ce ta tattaunawa domin samo hanyoyin mafiya amfani game da harkoki da ƙasashen yankin da ma duniya suka yi wajen samar da zaman lafiya da tsaro a Sudan. Yana mai bayyana ƙasar a matsayin wadda ke da matuƙar muhimmanci ga yankin da kuma ci gaban kungiyarsu. To masu sauraro, ko kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.